Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Kan malamai a Najeriya ya rarrabu akan fitowar saki a fim, har yanzu ana ta sabanin ra'ayi. Wata magana da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa kan batun saki a fim, wadda babban limamin masallacin Juma'a na Alfurqan ya bayar da fatawar. Har kawo yanzu an gaza cimma matsaya. Wanda za mu iya cewa magana ta bi tsakanin malamai da 'yan fim, ta koma tsakanin malaman a junansu, inda ra'ayinsu ya sha bamban kan fatawar. Tun bayan yin fatawar tasa ta samu goyon bayan malamai irin su Umar Sani Fagge da Dr. Ahmad Gumi, inda suke ƙarfafa fatawar Dr. Bashir kan batun sakin aure a fim ka iya shafan mata wanda ya yi sakin ta gida.
Ta saku, abinda aka gina shi shine aka ce thalathun, abubuwa uku, jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, an nikahu wa talaq wa raj'a. Abubuwa guda uku ko mutum ya furta su da wasa to sun zama da gaske, inda gaske da gaske shine al-nikah. Mutum ya zo sai ka ce na baka yarinya ta, sai ce na karɓa, shikenan ta zama matar shi. Da wasa fa. Shi yasa irin wasan nan da ake yi a ce wannan mijina, wannan mijin a barinta. Wa talaq, mutum da wasa ya sake matar shi ko ya saki majhul, kaman ya ce matan shi sun sake, sun saku, kuma yana wasa, to sun saku. Amma in muayyana ce, kamar yanzu a ce irin wannan wasan kwaikwayo, a ce ga wata an ce matar shi ce kuma suna muhawara, tana yi yana ba ta ansa, sai ce mata to na sake ki, to kun ga ai ya ayyana ta ko, to waccan tashi bata sako ba, domin muayyana ce. Amma in kama an nuna su ne yana magana da mijin da wani abokin shi, sai shi ya ce matan shi sun saku, to hadda na gida sun saku.
Sun jidduhunna jiddun wa hazaluhunna jiddun. Abu ku in kai da gaske gaske ne, in kai da wasa ma gaske ne. Saboda haka da mutane suna da hankali da tsari, da ya faɗi wannan ba za su dinga ƙalubalanta suna kawo abubuwa ba, sai su yi ƙoƙari su yi bincike. Ko a mazauninsa na malami wanda duniya ta yadda malami ne, ba zai faɗi son zuciya a cikin mutane ba. Saboda haka abin da malamin nan ya faɗa gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa, daidai ne. Haka annabi alaihi faɗa, ba magana kowa ba ce, ta annabi ce alaihi salam. To ga cewa wayannan abun guda uku yi, sai na Umar radiyallahu ya ƙara ɗaya, shine yan tabawa. Waɗannan wato ya nuna mana mutane ba sa karatu ko ba san darajar malanta ba. Saboda haka mu mai da hankali mu karatu mu kuma san darajar malamai.
Daidai daga baya malamai irin su Sheikh Dahiru Bauchi, Muhammad Sani Jos, Abdul Jabbar Nasir Kabara da Sheikh Sani Khalifa Zaria sun kalubalanci wannan fatawa kamar yadda za ku ji.
Kwanan baya an kawo wata fatawa, aka ce mutum ne yake yin fim, a cikin fim ɗinsa matar da suke yin maganan fim ɗin da ita ta kawo, sai maganan ta kawo masa nasa keki. To sai wani ya ba da fatawa cewa to matarsa ta gidansa ta saku. Na ce a'a, ai bai yi niyyar sakin matarsa ta gida ba, matar nan da suke wasa da ita wanda aka ce ita ce matarsa, wato kamar yadda ake yin mijin biza. Yanzu da mutum ya yi mijin biza da mace, in ya je da daddare sai ya kwanta da ita, tun da an ce mijinta ne, ai ba zai yi ba, za ta yarda ba in tana da imani, tun da ba mijinta ba ne. To sai suna yin wasan tare da wata mace a maimakon wai ita matarsa ce a cikin fim ɗin. Magana ta kawo har ya ce ya sake ta. In ya sake ta, ita ya saka, ita wadda ba matarsa ba ɗin nan ita ya saka, matarsa tana gida ba ruwanta ba ruwansa, domin bai yi niyyar sakin matarsa ba, don ba da ita yake magana ba. Amma da matar ce suke yin wasan fim ɗin da ita, da matarsa ta kansa suke yin fim da ita, sai ya ce a cikin wasan ɗin, wasan kwaikwayon, ya ce ya sake ta, to ta saku, don ba a wasa da saki. Ya matarsa ta saku, ba zai ba dama ya ce a ai wasa muke yi na fim na kwaikwayo, a ba za a karɓa ba.
Subhanallah.
Allah sa an gane. Amma don mutum yana wasa a fim tare da wata mace, sai maganan ta bayu har aka ce ya sake ta, to shikenan ba ruwansa, dama ai ba matarsa ba ce, maganan banza ne. Matarsa tana gida ba ta sani ba, shi ma ba ruwansa ba da ita, ba yi niyyar ya sake ta ba. Kaga ba ta saku ba, don wannan ɗin ko ba matarsa ba ce. Ba dama kuma a ɗora ma aje tun da ya saki matarsa, wannan ɗin matarsa ta gida ta saku ba ta saku ba, bai yi niyya ba.
Wannan fatawar ita kanta wasan Hausan ce, wannan a taƙaice kenan, amma ilimance ba wanda zai iya tabbatar da wannan magana.
Maganan hadisi yana nan maganan hadisi, amma fiqihu ke fasara hadisi. Saboda kan ɗauka cewa manzala ce salasun jadduhunna jaddun hazluhunna jaddun, gaskiyansu gaskiya ne sani sai an samu mahallin ai. Kaman kana magana da uban yarinya, ya ce ya yanka ka bani, ya ce na baka, ba wasa a ciki. Ko kana magana da matanka, kuna tare da ita, ce ke wance na sake ki, wannan babu wasa. Ko amma ba ku tare, kana can wani wuri kana labarin ka na sharholiya, ai na sake ta, ko wasu matan ne a gabanka, ko ka ce waɗannan daɗin mata na ne na sake su, to ai ba mahallin sakin tunda ba maganan aure. Halkasu, eh akwai nufi, eh akwai nufi, sai ka yi nufin shikin ma a cikin zuciya. Sai dai shi wannan nufin idan maganan bai kai mata ba, maganan bai kai mata ba, in ya kai mata to nan ne za a ce shari'a za ta ƙaryata rashin nufin, ko shari'a ne take ƙaryata rashin nufin in ya riga ya kai mata, saboda kar a samu ɓanna. Amma ainihin na hakika sai zuciya ya ga abin nan. Amma ita shari'a saboda saddun lizariyati, kar a samu ɓanna, yana yi wa ka riga ka sakin kuma ka zo ka yi nufin a zuciya, sai ta ce to ko ka yi nufin ko kar ka nufin, in dai takardar ya isa wurinta, a'a to ta saku, tunda ba wanda ya san hakika sai Allah.
Hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam da ya nuna shi abubuwa guda uku wasansu gaskiyarsu ne, gaskiyarsu wasansu, wato gaskiyarsu gaskiyarsu ne, kuma wasansu ma gaskiya ne. Shine saki da yanci da makamantansu, guda uku ne. Saki da aure, kin gane ko? Saki da aure da yanci, waɗannan abubuwa uku, ko da wasa na ce na yanta ka, kana bawa na, ka yanta a musulunci, ko da wasa aka zo da wasa, ina da ya, a to ka bani ita man, a nawa? Na ce a 100,000, kawai ya ɗauko 100,000 ya jeho. Sai na ce a Malam Yunus, kuna ji aiko? Wallahi muna ji algata. To na bashi, sai ce wallahi na karɓa. Sai bayan an fita ce wasa fa nake, to ƙarya nake. To amma hadisin yana maganar sakin akan matar da kake da ita. Amma malamai sun ce idan gwauro ya miƙe ya miƙe ransa ya ɓaci ce ya saki matar shi, to dama yana da ita? Eh? Kuma ba za a ce wai ana jira sai ya yi aure sakin ya hau kanta ba. Sannan kuma musulunci yana da adalci. Idan akan matar ya yi wannan kalmar saki ta wasan, in akan ainin matar ne, to tabbas ta saku. Amma idan akan wata mata ce wanda ba matarsa ba, ice ke matata ce, ƙarya dama yake. Haka ne?
Haka ne.
To in ya ce ya sake ta, dama ba matarsa ba ce. Saboda haka ba zai yiwu, musulunci ba zalumin addini ba ne. Kina zaune a gidanki kuma magana ba ta shafe ki ba, a ce ta shafe ki. Ubangiji ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra. Wata mai ɗaukan laifi, Allah ma da ya halitta ka baya ɗora laifin wani akan wani. Mun gane ko? Amma in a cikin wasan kwaikwayon har ya alaƙanto da matar ta gida, kamar ita wacce take wasan kwaikwayon ta ce ai ba ni kaɗai ce matarka ba, ka ajiye wasu ma, in ka isa ka sake mu kai sabon zubi. Kin ga ai da gaske ta faɗa, ya ajiye wasu. Sai ce da ke da wanda na ajiye dukan na sake ku. To ya zama gwauro ko matansa huɗu ne, tunda ai ya ajiye wasu. To amma in iyakanta ce, Mai gida, abin nan da ake ka ishe ni kaza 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 to ni kin ishe ni, na sake ki, itan ya saka. To me ya shafi matarsa? Kuma in malam ya ce wai ta saku, to matarsa huɗu fa, wace ce ya saki kenan? Uwar gidan ya saki? Ko ta biyun ya saki? Ko ta ukun? Ko ta hudun? Sai a tambayi malam, in mutumin matansa huɗu duk sun saku kenan bayan ɗaya ya saki? Kun ga duk wannan tambaya ce da za a yi mishi. Amma ni a fahimta ta da karatu da ne a gaban malamai na, wannan mata ta gida ba abin da ya shafe ta. Amma kuma ina ganin irin ma wasan kwaikwayon da za a ringa kallafo maganar saki, maganar kaza, ana koyar da mutane su saki ne. Ai gwara 'yan wasan ma su nuna haƙuri yadda za a zauna da mata, yadda yanzu a kanan nan in an yi maganar zaura nawa ne, sun fi masu auren yawa. Ta ku ga masifa.